Da Allah ta'ala ya gafarta musu. Shi yasa a ka'ida, idan dai kana da aƙida mai kyau ta addinin Musulunci, duk wanda aka ce sahabi ne, baka da lokacin aibata shi, saboda sun yi wani zamani mai nagarta da ba irin zamaninka ko zamanina ba. A zamaninsu ba a sa agogo a masallaci a zo a sa ƙarfe da kwaɗo a kulle shi, saboda talakawa ne, amma ba sa sata agogon masallaci. Zamaninsu ba a ɗaura ƙaramin janareto, I pass my neighbor, da kaca da anka kamar ɗan fashi, kuma na masallaci ne, ba laifin da ya yi. Zamaninsu ba sa satar mai janareton masallaci. Zamaninsu ba ka ajiye takalminka a ƙofar masallaci su ɗauke maka. Yanzu kana ajiya mai tsada sai ce aka makalla shiga da shi. Zamaninsu ba a zuwa masallaci da sadaki su sace. Duk waɗannan sahabbai ba sa yi. Ba a zuwa makabarta su sace maka waya. A zamaninsu ba ka zuwa taron su a riƙa cewa kula da aljihunka. Wallahi wannan zamanin mu ne. Kuma a haka da waɗannan fitintinin tsakanin wai mutum ya zana wai su zai aibata, kuma wai hakan da yake yi wai sunan abun a wurinsa wai ne wai addini yake, wai shi wannan abun ya amince wai addini yake. A ina ya koyi addini? Shi yasa a ka'ida in kana son kuɓuta ka tsira, duk wanda aka ce sahabi ne tsakaninka da shi shine radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Sun zo zamanin da ya fi namu daraja, suna da malamin da ya karantar da su gaba da gaba, a duk duniya ba malami gogagge mai imani irinsa. Sun zo suna da abokanan karatu da babu wata al'umma da imani ya taru a cikin ta irin nasu. Aƙida ta musulmai, sahabi na iya kuskure, amma mutum ya yi kuskure ɗaya sai alkhairi guda miliyan, ya dace kalli kuskurensa? Na ɗaya. Na biyu, idan akwai inda ya kuskure sai Allah ya ce ya gafarta masa. Kai kana iya a filin wanda Allah ya gafartawa? Kana da iya kokonto akan wanda Allah ya gafartawa? Ba za ka iya yi ba. Shi yasa babu wata jama'a mai nagarta a duniya da aka yi tun daga farkon duniya ila ayyamina hadi, wallahi irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annaba da Allah ya turo sun yi mutane kala-kala masu taimakon su a lokacin da'awa, lokacin karantarwa da gwagwarmaya. Amma in ka bi Qur'ani ka duba, kamar da Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini yake faɗa hafizahullah, babu wata jama'a da za ka gani waɗanda suka ba wa annabinsu kariya, suka yi haƙuri da juriya, suka wahala, suka yi ƙoƙari don addini wanzu a duniya irin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ka duba misali, daga cikin annabawa da Allah ta'ala ya tura akwai Annabi Musa. Mun ga Annabi Musa, Allah ya yi wa ainihin almajiransa da mabiyansa gata na saukar musu da irin almanna wa salwa daga sama, na halakar da Fir'auna da ya musu, na ababe da dama daga cikin ni'imomi da Allah ta'ala yake yi. Amma duk da haka za ka ga suna ne suna faɗan wasu kalmomi ga Annabi Musa da ba ka taɓa ga kwatankwacin irin wannan cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi sun faɗa zuwa gare shi ba. Su wane ne suke cewa fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun? Na'am, Banu Isra'il, waɗanda Allah ya waɗancan ni'imomin. Wannan zai zama wata sura kenan, zai zama Ma'ida aya ta nawa? Zai zama ta 24. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, tun daga qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju fa in lan nadkhulaha abadan hatta lan nadkhulaha abadan fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Su suka faɗi wannan magana. In ka ɗauki mutanen Annabi Isa, alhawariyun, me suka faɗa? Me suka faɗa? إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قالوا اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Su suke cewa hal yastati'u rabbuka, suna tambaya akan kudirar Allah, shin Allah zai iya saukar mana da ma'ida daga sama? Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini ce waɗannan fa su ne mabiyansu masu imanin su. Suke cewa hal yastati'u rabbuka, wannan ma zai zama wata sura? Ma'ida aya na nawa zai zama? Zai zama 112. Amma in ka duba sahabbai a Qur'ani, duk inda Allah ya kira sifofin su, ka taɓa ga irin wannan tambayar?
Ka taɓa ga umarni nasa da suka saba? Ka duba irin yadda Allah yake yabon su min babin misali. Ka duba abin da Allah yake: fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul. Waɗannan sai akan wa? Sai akan sahabbai. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sai Allah ya ce falladhina amanu bihi. Kaga Allah ya tabbatar da imanin su. Falladhina amanu bihi wa azzaruhu, kaga suka karfafe shi. Sai kuma me? Wa nasaruhu, suka taimake shi. Na huɗu fa, wa taba'un nuran ladhi unzila ma'a, su ne waɗanda suka bi hasken da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi tare da shi, suka shiga musulunci, suka karɓi Qur'ani, suka bi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In ba sahabbai ba, waye irin wannan? Shi yasa dukkan wani abin da zaka ga wannan zai zama wani sura kenan a Araf, aya ta nawa zai zama? 157. Dukkan wata aƙida da zaka gani a yanzu ana aibata sahabbai, ba wai sahabban ake ki ba, musuluncin ne ba a so, saboda su ne hamalatul Islam. Duk lokacin da ka rusa su, kace baka yarda da su ba, to babu kokonto Qur'anin baka yarda da shi ba, don Qur'ani shi ma riwaya ne daga zamani zuwa zamani ta tafiya har Allah ya kawo shi zamanin mu. Idan ka ɗauke ka aibata wanda suka haddace shi na farko, to ka aibata Qur'ani, ka aibata sunna ɗin, don su suka ruwaito sunna zuwa gare mu. Kula da wannan, dukkan wani abin da kaga za a karantar ko a aibata su ko a zage su, musuluncin shine mustahada, shi ake so a rusa. Tunda ba zai yi a rusa musulunci directly ba, to bari a duba wanda suka yi musuluncin hidima zamanin da ba irinsa aka bata su, to sai a sare kafar musuluncin. In an ce an sare kafar, abu zai iya tsayawa? Ba zai iya tsayawa ba. Kisa wanda aka ce yana da sukuba ya cika sharuɗa ukun nan, to sai dai ka masa addu'a ka ce me? Radiyallahu anhu. Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi akan yardar da dama ya riga ya da shi. Wannan dalili yasa Imam Zahabi rahmatullahi alaihi cikin Siyar A'lam an-Nubala a mujalladin farko, shakhsiya ta farko da ya tashi yana magana akan sahabbai a cikin shakhsiyar nasu, wanda ya kawo na farko sai ya ce Isa alaihi salam. A wurinsa shine sahabin farko, dan idan ka bi za ka ga waɗannan sharuɗa uku ya cika. Sun gamu da fiyayyen halitta Lailatul Isra wal Mi'raj, kaga sun yi zamani. Na biyu kuma ya yi imani da fiyayyen halitta don zai sake dawowa kamar yadda muka san ya tabbata a sunna. Sannan na uku kuma idan ya dawo a lokacin zai koma zuwa ga Allah, kaga kenan ya mutu a me? A musulunci. So da haka a fahimtarsa shine sahabin farko. Wannan ita ce fahimta ta Abu Mahmud al-Misri a cikin Ashabul Rasul, mujalladin farko, shaksiya ta farko, shafi na 17. Dukkanin sun yi tarayya akan su a wurin su sahabin farko Isa alaihi salam huwa nabiyyun rasulun wa sahabiyyun. Annabi ne, manzo ne, kuma sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Don haka wa kana lahu suhba, qala ya ce ughmiya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi maradihi fa afaq. Ughmiya, kalmar ughmiya daga al-ighma ne. Ighma kuma shine mutum ya wayi gari bai iya riskan me ke faruwa a environment da yake. Idan ka samu kanka a halin da baka san me ke faruwa a wurin ba, ya shiga cikin nau'i na al-ighma, ko ya zama bacci ne ko suma ne ko abin da ya kama da wannan. So kalmar ughmiya a nan ay min shiddati mardihi, saboda tsananin jinya da yake ciki, ya wayi gari abin da ke kewayensa bai riskansa a daidai lokacin. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa afa, bayan sai kuma ya farka, ay min hadhihi al-ighma, min hadhihi al-ighma'a, daga wannan kaman hali da ya shiga na rashin sanin me ke kewayensa, sai farka. Faƙala sai ya ce hadarati sala, bi ma'ana hal hadarati sala, tambaya ne amma ba a kawo alatul istifham ba, saboda Laraba na amince da wannan, saboda iya balaga ta magana.
Cikin ilmul badi ana iya tafiyar da tambaya ne, amma tambaya ake nufi.